Haka ga kanin labaran. A Najeriya, matatun mai na cikin gida na buƙatar ƙarin mai daidai lokacin da NNPC ke ganin ba shi da man bayarwa don tacewa a gida. Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da tattaunawa don samarwa Afirka kujerar dindindin a kwamitinta na tsaro. Ukraine ta ƙwace iko da ƙauyuka 28 a iyakar Rasha, wanda ya tilasta kwashe fararen hula fiye da 100,000. Ta yanzu kuma ga cikakkun labaran. Matatar man Dangote tare da sauran matatu na Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ƙara masa adadin gangunan man da take ba su zuwa ganga 597,700. Sai dai wasu na ganin da wuya kamfanin man ƙasar na NNPC ya iya biyan wannan buƙata, la'akari da cewa akwai yarjejeniyoyi da ya kulla da wasu kamfanoni da ke sayan ɗanyen man na Najeriya, kuma wa'adin yarjejeniyoyin bai kai ga ƙarewa ba. Ko mecece mafita kan wannan ƙari na gangunan ɗanyen man da matatun, musamman mata Dangote, ta nema daga Najeriya? Tambaya kenan da muka yi wa Farfesa Kailani Muhammad, masanin al'amuran mai a Najeriya, ga kuma tsokacin da ya yi.
Na dai san Dangote ya yi wannan kamfani ne na taimaka 'yan Najeriya, amma bai kamata a zo a yi ta faɗace-faɗace a kan abin da bai kai ya kawo ba. Dole ne ya kamata ya kwantar da hankalinsa da shi da sauran kamfanonin, a zo a yaƙi satan crude ɗin nan da ake yi. Shi ne na farko. Na biyu, ya yi ƙoƙari tunda bai gama refinery ɗin shi ba ya gama. In ya gama, ya zo ya dinga samun man da aka samu da za a iya bashi, wanda bai samu ba kuma wanda sai ya shigo da shi daga ƙasan waje har lokacin da Najeriya za ta zo ta yaƙi wayannan mutane. Man da muke haƙowa ya wuce miliyan 2 da wani abu, sa bashi ba sayarwa ake ba. Kuma kamar yadda Bode George ya yi magana yau, akwai hatsari da gwamnati ta ce a dinga sai ma Dangote gurbataccen mai a naira. In aka yi haka, already foreign reserve ɗinmu an riga an gama da shi, kuma sai mun fitar da mai waje an samu dola ake samu muke ajiye kuɗi a nan foreign reserve. A dai jiha zauna duk stakeholders ɗin da NNPC da wayanda suke gina refinery da wanda suke da ruwa da tsaki, a zauna, ba maganan faɗace-faɗace ko a ce a cire wancan a kori wancan ba, babu shi.
Kalaman Kailani Muhammad. Ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle ya bayyana cewa ma'aikatar kera makamai ta ƙasar na da zarafin iya samar da makamai da harsasan da ƙasar ke buƙata, har ma da waɗanda za a iya san wato sayarwa ƙetare. A cewar Matawalle yayin wata zantawarsa a jiya Litinin, galibin ƙasashen Afirka a yanzu na sayan makamai daga kamfanin na DICON wanda ke ƙarƙashin ma'aikatar tsaron Najeriya. A 1964 ne aka samar da kamfanin da nufin samar da makaman da Najeriya ke buƙata da rage dogaro da shigo da makamai daga ƙetare. A wani yunkuri na daƙile matsalar hauhawar farashi a Najeriya da kuma bayar da cikakkiyar kariya ga masu sayan kaya a sassan ƙasar, hukumar kare haƙƙin abokanan hulɗa ta FCCPC ta shirya wani zaman tattaunawa na musamman da shugabannin kasuwanni da manyan masu shigowa da rarraba kayayyaki don samar da daidaitaccen farashin da zai rage raɗaɗi ga al'umma ke fama da shi. Kan haka muka tattauna da Malam Usman Muhammad Sadiq, daraktan ayyuka na musamman a ma'aikatar da ke kare haƙƙin mai sayan kaya ta jihar Kano, wanda ke cewa ko shakka babu akwai buƙatar shigar da masu ruwa da tsaki don daidaita matsalar.
Wannan hukuma ta shirya wannan zama ne domin ganin yadda daga cikin 'yan kasuwa suka yi amfani da damar su wajen tsawwala farashin abubuwan da suke sayarwa, saboda ɗan tsaiko da aka samu na kwana 2 game da abin da ake ya faru a wannan jihar tamu mai albarka. To wannan shine ya saka kuma sai abin ya koma su 'yan kasuwa, wasu daga cikinsu wanda suke ba dukansu ba ne, akwai mutanen kirki da ba su kara ba. To maimakon su tausaya al'umma halin da suke ciki, kowa sai wasu daga cikinsu suka kara. To wannan ya sa kuma muka fahimci haka, kuma su kansu ƙungiyar 'yan kasuwan mun fahimci cewa ba sa goyon bayan wannan. To wannan sai ta sa muka zaɓe a zauna da 'yan kasuwa da hukuma domin a tantance farashin kayayyakin nan yadda za a yi ba tare da an cutar da wani ba. Wannan mataki za a yi ne da ƙungiyar 'yan kasuwan da duka masu ruwa da yadda idan an tsaye da magana za a bibiye ta, wanda ya saba kuma hukuma tana da damar ta ɗau mataki.
Kalaman Malam Usman Muhammad Sadiq. Majalisar Mulkin Sojin Jamhuriyar Nijar ta amince da wani sabon ƙudurin doka da ke tilasta wa kamfanoni masu aikin haƙar ma'adanai ƙarƙashin, wato ma'adanan ƙarƙashin ƙasa, fifita muradun al'umma. Wani dai na zuwa ne a yayin da gwamnati ta shiga takun saka da wasu kamfanoni da ta zarga da ƙin bin ƙa'idoji. Alhaji Dauda Tanakama, ɗan fafutukar kare haƙƙin bil'adama a Nijar, ya yi tsokaci a kai.
Wannan shine daidai, kuma haka ne ya kamata. Saboda bai kamata ba a kafa kamfani kura da shan kishi gara da kwasa kuɗi, mai kaza na samun kai. Shine muke gudu, abin da aka yi da faratika irin ta da a ce yanzu ita za a yi. Ya kamata duk wanda zai buɗe wani abu a san kason 'yan ƙasa, za a ɗauka 'yan ƙasa misali aiki, za a musu biya wanda ake ma ƙetare. Tunda in ka ɗauka akwai kamfanoni nan wanda ake zuwa, mutum yana injiniya, ka gane ko, wani ya taso daga ƙetare, expatriate, sai ya zo a ce shi ne mai gidanka dan ya taho daga ƙetare. Kaga wannan bai kamata ba. Ya kamata da suka wanga aiki sun yi tsari wanda 'yan aka zo ga kason 'yan ƙasa, an san abin da za a yi, kuma a ɗauki 'yan ƙasa aiki, kuma a ɗauke su da mutunci da daraja, kuma a kama su da mutunci. To kaga yanzu da aka hiddo wanga kenan, duk wanda zai zo nan gaba ya yi aiki to zai tunawa da wannan doka. Tilas dole a ɗauki 'yan ƙasa a yi aiki da su, kuma a san menene kasonsu, menene suke jira.
Ɗan fafutuka Alhaji Dauda Tanakama. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar da wani taro na musamman dangane da muhimmancin samun kujerar dindindin daga nahiyar Afirka. Yayin buɗe taron, Sakatare Janar Antonio Guterres ya bayyana cewa kusan rabin tarukan da ake gudanarwa a kwamitin sulhu ana yin su akan Afirka, saboda haka ya zama wajibi a baiwa nahiyar damar samun kujera da za a dinga tattaunawa da ita. Gade kaɗan daga kalamansa.
Conflicts, emergencies and geopolitical divisions have an outsized impact on African continent.
Tashe-tashen hankula, ayyukan gaggawa da bambance-bambancen shiyoyi na matuƙar illa a nahiyar Afirka.
And this Council's agenda demonstrates this.
Kuma shirin wannan tattaunawa na nuni ga haka.
Nearly half of all country-specific or regional conflicts on your agenda concern Africa.
Kusan rabin rikice-rikicen da ƙasashe ke fuskanta ko kuma na shiyya da ke cikin abin da kuke tattaunawa na da nasaba da nahiyar Afirka.
They are often exacerbated by greed for Africa's resources, which are vital to the global economy, and further spread and aggravated.
Masu adawa da su na mayar da hankali akan arzikin da suka mallaka, waɗanda ke da matuƙar muhimmanci ga tattalin arzikin duniya.
They are often exacerbated by greed for Africa's resources, which are vital to the global economy, and further spread and aggravated by the interference of external actors.
Kuma rikicinsu kan yi zafi ne saboda sanya hannun ƙasashen ƙetare. Saƙona a bayyane yake, babu yadda za a samu tsaro a duniya ba tare da tsaro a Afirka ba.
The message is clear. There can be no global security without African security.
Fassarar kalaman Antonio Guterres. Kafafen yada labarai na Senegal sun buƙaci katse tashoshinsu a faɗin ƙasar a wani mataki da nuna ɓacin rai kan barazanar da gwamnati ke yi wa 'yancin faɗar albarkacin baki game da matsin lambar da ake yi wa 'yan jarida. Shugaban ƙungiyar mawallafa labarai ta Senegal, Mamadu Ibrahim, ya bayyana cewa daga yau Talata za a katse tashoshin rediyo da talabijin da shafukan labarai na intanet. Rasha ta ci gaba da kwashe dubban fararen hula daga garin Belgorod mai makotaka da Kursk, inda tuni aka kwashe mutane fiye da 121,000 biyu bayan harin mamayar da dakarun Ukraine suka kaddamar kan yankin, wanda a yau ke shiga rana ta bakwai. Jim kaɗan bayan ganawa da hafsoshin tsaron sani, shugaba Vladimir Putin ya bara inda ya tabbatar da cewa a halin yanzu sojojin Ukraine sun ƙwace iko da ƙauyuka akalla 28 a Rashan. Ga kaɗan daga kalamansa.
Главная задача стоит, безусловно, перед Министерством обороны.
Babban aikin ma'aikatar tsaro shi ne fatattakar makiya daga yankunanmu tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro domin su kare iyakokinmu.
Выдавить, выбить противника с наших территорий и совместно с пограничной службой обеспечить надежное прикрытие госграниц.
Yanzu dai ta bayyana mun gane abin da ya sa gwamnatin Kiev ta ki amincewa da tattaunawar sulhu da kuma ba da damar shiga tsakani.
Очевидным становится, что теперь ясно, почему киевский режим отказывался от наших предложений вернуться к мирному плану урегулирования, так же, как и к предложениям заинтересованных и нейтральных посредников.
An yi walƙiya, kowa ya gane cewa abokiyar gabarmu tana cika burin ƙasashen yamma ne waɗanda suke amfani da ita wajen yaƙar mu. Kuma ga dukkanin alamu abokan gabar namu na ƙoƙarin cimma wani matsayi ne.
Судя по всему, противник при помощи своих западных хозяев, он
Fassarar kalaman Vladimir Putin. To wasu 'yan Najeriya sun buƙaci gwamnatin ƙasar da ta ƙaddamar da bincike domin gano dalilin da ya sa ƙasar ta gaza lashe ko da tagulla guda a gasar Olympics zai gudana a birnin Paris. Lura da maƙudan kuɗaɗen da aka kashe da kuma yawan 'yan wasan da ƙasar ta kai Paris. Domin duba wannan matsala, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Tijjani Yusuf, tsohon darakta a hukumar wasannin Najeriya kuma malami a Jami'ar Bayero da ke Kano, ga kuma yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Tijjani Yusuf, me za ka ce a kan rawar da 'yan wasan Najeriya suka taka a gasar Olympics?
To, abin da ba daɗi a ce kun je inda aka yi taro duk duniya, ƙasashen waje da ko ina sun je a Paris, ba mu je ko tagulla, shi ne mafi abin nan ba mu tafi da shi ba. Wasu mutane suna ta maganganu cewa Jamaica ba ta kai girman Kano ba, amma ta zo tana da zinare ko guda shida ne. To wannan ba abin mamaki ba ne, ya dangata kan shirye-shiryen ƙasa yadda suka shirya kafin su je wannan wasan. Malam Bashiru, ka iya tuna fa sai an bayan shekara 4 ake shirya wannan gasa na duk duniya. Kafin lokacin kuma sai an yi wasu wasanni wanda ake cewa qualifying, sai ka shiga. To abin da dai ba daɗi ko kaɗan.
To ina matsalar take, daga 'yan wasan ne ko kuma daga shugabanninsu?
Da wajen masu horarwa, da wajen 'yan wasa, da wajen hukuma. Shi wasan Olympics ba wasan sports festival ba ne na ƙasa. In kana son ka ci at least ko tagulla a irin wannan wasan Olympics, sai ka shirya shirin na shekara kamar 8 na kana fatan ka ci tagulla ne kenan ma, ba azurfa ba balle zinari. Mun yi la'akari da wannan, an ɗauko yara an musu horo tun suna da abin nan. Akwai wasu kuma gasannin da ake wanda ake cewa kamar World Athletics ko basketball, sai ka shiga ciki. Na biyu, masu koyarwa, sai an samu ƙwararru na zamani. Dan shi Olympic ba haka nan ƙasa kurin a muna da 'yan wasa mu je, a'a, sai an yi wasu wasanni kamar alal misali tsayin mita 100, sai ka a cikin wani maki daidai da abin da ake so, sannan za ka iya shiga gasar.
To amma akwai 'yan Najeriya da suka je wasu ƙasashe kuma suka lashe lambobi a can. Me ya kawo haka?
To wannan kuma ka san ya danganta ga 'yan wasan. 'Yan Najeriya ne amma sun canza ƙasansu sun koma can ƙasashen. Sun ga yadda Najeriya ke training ɗinsu ne ko kuma yadda ba a ishe su yadda suke. Ana samun haka da yawa.
In dai wasu 'yan Najeriya za su samu nasara a wasu ƙasashe, ya nuna cewa a cikin gida ma akwai waɗanda ke iya samun wannan nasara.
A ba shakka, muna da fa population ɗin ƙasanmu miliyan 200 da wa'ansu kai, a ce ba za a samu wanda za su iya gasa da wa'ansu 'yan abin nan ba. Akwai ƙasashen da yawansu bai kai miliyan 10 ba, amma sun je suna abin nan kamar Jamaika. Ya danganta ga yadda ake shirye-shirye a ƙasar. In ba shiri na ƙware, ai ba abin da komai yawan ku kuma an kyautata ma 'yan wasanni, za a samu nasara.
Wasu na cewa ya dace gwamnati ta yi bincike da kuma garan bawul a ma'aikatar wasanni.
Inda wannan ra'ayinsu kenan, mai yiwuwa akwai abin da suka hango abin da ake abin nan. Ya rage ga gwamnati a kafa kwamiti sai bincike wai meye matsalan ne, meye ne ke kawo irin wannan koma baya.
Yanzu inda gwamnati za ta buƙaci ka bata shawara, wace shawara za ka bata domin